Ta hanyar sanarwar da aka aike wa manema labarai wacce kakakin majalisar CNSP Colonel Major Amadu Abdurrahman ya karanta, hukumomin mulkin sojan Nijar da gwamnatin rikon kwaryar ƙasar suka bayyana farin cikin su game da nasarorin da sojojin fama na ƙasar Mali suka samu a yayin kafsawar da ta ba su damar sake kwato garin Kidal na arewacin ƙasar daga hannun 'yan ta'adda.
Cette ville martyre était restée sous le joug des terroristes et leurs sponsors.
Ya ce wannan gari da aka yi wa ƙawanya a baya ya kasance a ƙarƙashin ikon 'yan ta'adda da waɗanda suka ɗaure musu gindi masu alhakin haddasa tashin hankali a Mali da ma yankin Sahel baki ɗaya a tsawon shekaru da dama.
Responsables de la déstabilisation du Mali ainsi que l'ensemble du Sahel plusieurs années. Le CNSP, le gouvernement et le peuple nigérien tiennent à rendre un vibrant hommage aux femmes, aux dignes populations de Kidal et à l'ensemble du grand peuple malien qui, par leur sacrifice, leur résilience et leur détermination permis cette libération.
Majalisar CNSP da gwamnati na jinjinawa sojojin fama da al'ummar Kidal masu ɗiyauci da ma al'ummar Mali baki ɗaya da suka dage da jimiri, waɗanda a ƙarshe suka ba da damar ceto wannan gari.
Cette grande victoire constitue sans doute un tournant décisif.
Ba yau ba masana sha'anin tsaro ke gargaɗi akan buƙatar kwato garin Kidal daga hannun 'yan bindiga, kasancewarsa cibiyar ƙungiyoyin ta'addancin da suka saje da na 'yan tawayen arewacin Mali. Saboda haka ake ganin wannan galaba ta sojojin ƙasar abin alfahari ne, in ji Ibrahim Musa, shugaban ƙungiyar 'yan jarida masu kula da sha'anin tsaro da zaman lafiya RGPS. Ko da yake sabon yanayin da aka shiga abu ne da ke wajabtawa ƙasashe makwabtan Mali su tsaurara matakan rigakafi.
Ana sa ran su waɗannan 'yan ta'adda ko 'yan tawaye sun fantsama, sun shiga duwatsu, sun shiga daji, suna iya su nemi mafaka a cikin sauran ƙasashe makwabta kamar su Algeria, kamar su Niger. Ba a rasa ma Niger ɗin ta ba da gudunmawa wajen kwato garin. Ya kamata a ce da ƙasar Burkina Faso da ƙasar Mali da ƙasar Niger sun tashi amma wa'annan 'yan tawaye da 'yan ta'adda ƙofar rago, duk inda za su yi tawa a samu a ce an tattare su. Shine zai sa kwanciyar hankali ta ɗore a cikin ƙasashenmu na nan yankin Sahel.
Garin Kidal da ke a kilomita 1540 da Bamako, babban birnin Mali, na gab da iyakokin ƙasashen Nijar da Algeria, ya faɗa hannun 'yan tawaye a shekarar 2014, lamarin da ake dangantawa da bazuwar makamai bayan faɗuwar gwamnatin Gaddafi na Libya. Tun daga wancan lokaci shiga garin ta yi wa sojojin Mali wuya saboda yadda ƙungiyoyin 'yan tawaye ke ayyana shi a matsayin matsirar kwatar 'yancin kan yankin Azawad. Kuma alakar da ake zargin sun kulla da dakarun da Faransa ta girke a yankin yasa ake ɗaukar abin tamkar wata shiryayya. Mafari kenan hukumomin mulkin sojan Mali da abokan hulɗarsu na Wagner suka kaddamar da samame kan garin Kidal bayan ficewar sojojin Faransa da na MINUSMA daga Mali.
Jamhuriyar Nijar, a jihar Tawa, rundunar hukumar kwastam ta samu nasarar kame wasu manyan makaman yaƙi da ƙwayoyi a Birnin Konni da ke kan iyakar Nijar da tarayyar Najeriya. Wannan lamari dai na zuwa ne a daidai lokacin da hukumomin ƙasar ta Nijar ke ƙara zargin ƙasar Faransa da kitsa musu maƙarƙashiya daga wasu ƙasashe makwabta. Wakilinmu da ke jihar Tawa, Isu Mamman, ya aiko mana da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Birnin Konni dai na daga cikin yankunan ƙasar da ke tare da iyaka da Najeriya, wacce a farko farkon juyin mulkin da ya faru a Nijar ta bi sahun ƙasashen ECOWAS tare da nacewa akan sai lalle an aukawa ƙasar idan har sojojin na Nijar ba su ba da iko ga hambararren shugaban ba. Wannan ne ma yasa hukumomin ƙasar ta Nijar ƙara tsaurara matakan tsaro akan iyakokin ƙasar domin kawar da duk wata barazana daga ƙetare. To duk da cewar magana harin ta rafa, to amma dai jami'an tsaron na Nijar ba su kwance ɗamara ba ganin yadda suke zargin ƙasar Faransa da ƙoƙarin ganin bayan su ta kowane hali. To a cikin wannan yanayin ne jami'an tsaron kwastam ko kuma duwan da ke kan iyaka da Najeriya a ɓangaren Birnin Konni suka samu nasarar tarke wasu manyan makamai da aka yi safarar su ya zuwa ƙasar ta Nijar, ciki har da bama-baman da ke iya tarwatsa tankokin yaki da sauransu, kamar yadda babban kwamishinan hukumar ta Duwan a matakin jihar Tawa, Kanar Muhammadu Bashir, ke cewa manema labarai.
Wanda ba son kasa, ba su son kansu ma za a ci, ba sa biya hanya wanda kamata su zo, sai dai su bi daji suna ɗaukowa muggan ƙwayoyi da kaya wanda ba so. Kamar yadda kuka gani yanzu, kun gani wannan dispositif complet ne. Sabili da haka muna bisa ga abokan aiki mu da rana muna ce musu su buɗe ido sosai saboda a san abin da ke shigowa cikin ƙasa da abin da ke fita. To sabili da haka abokan aiki na gidan duwan na Kwanni sun yi aiki wanda ya kamata a yaba musu. Ina son in kwatanta wa mutane aiki wannan da suke yi ba su ɗike shi ba. Aiki ne wanda ake yi tare da haɗin kan sauran sojoji FDS kenan da suke tare da mu suna aiki.
Daga nashi ɓangaren, gwamnan jihar Tawa, Kanar Manjo Umar Tawai, da kai ziyarar gani da ido a garin, ya jinjina wa jami'an tsaron tare kuma da isar da saƙon Shugaban ƙasa gare su. Ya ce ina mai farin cikin jinjina muku da wannan nasarar da kuka samu a daidai wannan lokacin. Kana hakan zai rage lagon duk wasu masu mummunan manufa. Baya ga hakan, mun shaida wa shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani, wanda ya ce yana jinjina muku sosai, kuma da shi da gwamnatinsa suna sanar da duk wasu abubuwan da ke faruwa a wannan yanayin da ƙasar mu ke ciki. To sai dai babu shakka makamantan waɗannan ayyukan ana yin su ne da haɗin bakin wasu 'yan ƙasa, musamman daga nan cikin yankin, domin da ɗan gari ne akan ci gari, in ji mai martaba sarkin Kwanne Alhaji Muhammad Salifu.
Abubuwan da ke faruwa yau ba sirri ba ne cikin garin ga. Duk abin da an ka zo da wani gari ya an ka biyo shiga sai a ce ƙaura. Duk wanda an ka kame an ka ce a biya kuɗin kidnapping sai a ce ƙaura. Duk wani abu na mugun abu wanda dai an ka tashi cikin garin ga, ƙaura ne ake gana. Kuma Allahu alam, mutane suna zargi da wasu jama'a waɗanda sun fito daga ƙasashen makwabtanmu, ana zargin su bisa ga wannan lalura.
Babbar ayar tambayar da ke zuwa tana dawowa ga jama'a ita ce manufar waɗannan mayagun makamai da kuma waɗanda suka hudar su a ƙasar ta Nijar.
'Yan Nijar na nuna damuwa akan matsalar ƙarancin takardun kuɗi na sefa da ke zama wata babbar matsala ga harkokin cinikayya a ƙasar, wanda take neman ta jefa 'yan Nijar ɗin cikin mawuyacin hali. An dai dakatar da Nijar daga cikin hada-hadar kuɗaɗe da kasuwanci a tsakanin ƙasashen Afirka ta Yamma renon ƙasar Faransa cewa da UEMOA. Tun bayan kifar da gwamnatin Bazoum Mohammed mafari kenan aka shiga cikin matsalar ƙarancin takardun kuɗi na sefa, wanda har ta kai ga bankuna takaita ma al'ummar adadin kuɗin da za su iya cirewa daga asusunsu na banki, lamarin da ya haifar da fargaba tsakanin al'umma.
Sosai ma akwai rashin kuɗi, saboda yanzu wurin mai shago zaka tafi ya sayayya, ga ka da kuɗin kana riƙe da su, kana son ya baka wani abu, amma sai ya kwatanta maka kwata-kwata babu canji. To kenan in akwai kuɗin, me za a sa canji yayi wuya? Kenan shine yasa waɗannan tsohon kuɗin suka yi yawa cikin, tunda babu sabi. Da wuya yanzu ka je ka yi sayayya cikin canjin da za a baka ya zamanto akwai sabo guda takarda ciki.
Mun lura da akwai matsalar kuɗi gaskiya kwanan ga, saboda daga mutane zaka gane babu kuɗi. Dama can akwai rashin kuɗi, amma ba kamar yanzu ba, abin yayi yawa yanzu.
Eh, gaskiya kuɗi akwai ƙarancin su, wani bi canji ka nema baka samu ba, hatta kai ma ciniki ka hakura da shi. Wannan hakan ne, akwai kuɗi akwai ƙarancin sa.
Yanzu haka dai matsalar ƙarancin takardun kuɗin na sefa ta soma gurgunta harkokin kasuwanci a wasu sassan ƙasar ta Nijar. A cewar Mutaha Haruna, wani 'yan kasuwa a Agadez.
'Yan kasuwa ne wanda muke harka ta kuɗi, tunda lokacin da muke buƙatar su mafi yawa ba mu samu su. Saboda ko da za mu shiga mu kuɗin a banki ba za mu same su ba. Ka san duka abin da kake buƙata in baka same su ba a lokacin da kake so, ana iya cewa eh, iya ɗan rage mana ƙarfi, tunda abin da kake da shi shi ya kamata ka tsaya kai. An ka ce wani abin nan baya hannunka ka ce za ka yi, ka shiga cikin wani hali wanda ke ba za ka iya fita ba.
Masana tattalin arziki irin su Musa Bashir na ganin dole hukumomin mulkin sojin Nijar su samu hanyoyin warware wannan matsalar, duba da halin da al'ummar ƙasar za su shiga sakamakon ƙarancin takardun kuɗin na sefa.
Muna ganin cewa tsarin business kin bai tafiya da kyau, shi ke sa ake ta gamuwa da tsaffin kuɗi. Kuma bankina su ma daga ɓangaren su, kamar al'amuran bankina shi ma ya canza, ba kamar irin da ba. Wajen bankina na su ma ba su samun sabbin kuɗi daga su ma bankina, kenan tsohon kuɗi ne ke yawo ke zuwa iya dawowa. Mu dai muna so dai a bi hanyoyi da suka dace a samu dai a gyara wannan lamari dai a daidaita. In aka yi haka kin ta ce hanya wadda za ta ba damar da al'amura za su dawo dai kamar da dai.
Nijar ce ƙasa ta uku da sojoji ke mulki a yammacin Afirka baya ga Mali da Burkina Faso. ECOWAS ɗin ta sayi takunkumai masu tsauri akan sojojin da suka yi juyin mulki a Nijar, ciki har da hana su amfani da kuɗaɗen ajiyarsu na ƙasashen ƙetare da ke bankunan shiyar.
A sanarwar mai ɗauke da sa hannun daraktan sadarwar bankin Isa Abdulmumin, ya ce babban bankin na Najeriya CBN zai ci gaba da amsar tsoffin kuɗaɗe, kuma izuwa yanzu bata sanya ranar daina amfani da tsoffin kuɗaɗen ba. Idan za a iya tunawa, babban bankin na CBN ƙarƙashin tsohon gwamnan bankin Godwin Emefiele ta buga sabbin kuɗaɗen naira 200, 500 da kuma 1,000. Kuma ta sanya wa tsoffin kuɗaɗen wa'adin daina amfani da su a watan Disambar shekarar 2023. Sai dai kafin wannan sanarwa ta babban bankin Najeriya, 'yan ƙasar sun fuskanci ƙarancin kuɗaɗe a hannuwansu da za su gudanar da rayuwar yau da kullum. Shin ko wannan sanarwar za ta iya kawo ƙarshen ƙarancin kuɗaɗe da al'ummar ƙasar ke kokawa? Tambayar da na yi wa Dr. Isa Abdullahi Kashere, manazarci kuma malami a jami'ar tarayya ta Kashere da ke jihar Gombe, ga kuma ƙarin bayani da ya yi.
Idan ba mu manta ba, can dab da ƙarshen gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari an yi wannan abin da ake neman, wato ake kira cashless policy, takaita yawo da kuɗaɗe a cikin jama'a. To ko a wancan lokacin kotu ta ce a janye Wato wannan hukunci na cewa ba za a yi amfani da tsofaffin naira 200, 500 da 1000 ba sai har watan 12 na wannan shekara, wato Disamba kenan. Kin ga tsakanin wannan lokaci an yi canjin gwamnati, kuma gwamnatin da ta zo a watan 5 ba ta ɗauki wancan manufa ta gwamnati ta cewa za a dakatar da amfani da waɗannan kuɗaɗen ba. Kuma babban bankin tarayyar Najeriya ta ba da sanarwar cewa bata ce a dakatar da amfani da waɗannan kuɗaɗe ba a wannan lokaci.
A hirarsa da Muryar Amurka, ɗaya daga cikin ma'aikatan bankunan Najeriya da bai so a ambaci sunansa ba ya ce.
So idan muka kalla mu kanmu ma'aikatan bankin, za mu iya cewa yanzu akwai ƙarancin giftawa na shi kanshi kuɗi da yake a tsakankaninmu da su 'yan kasuwa da ragowar mutane masu ajiyar kuɗi. Kusan za mu iya cewa shi kanshi kuɗin ya yi ƙaranci daman a hannun al'umma. Da haka yanayin yadda irin kuɗaɗen da suke shigo mana, musamman na ajiya da makamantansu, a yanzu gaskiya akwai ƙarancin waɗannan kuɗaɗe.
'Yan Najeriya dai na ganin wannan sanarwa ta CBN ka iya taimakawa wajen rage raɗaɗin ƙarancin kuɗaɗe a hannun da al'ummar ƙasar ke fama da shi.
Wannan kusan abu ne wanda za a iya cewar ya yi wa mutane da yawa daɗi. Dalili kuwa shine kasancewar akwai ƙarancin sabbin kuɗin a hannun jama'a, wadda kusan a iya cewar da yawa daga cikin mutane a wancan lokaci da aka ce za a dakatar da amfani da tsaffin kuɗin sun shiga fargaban yadda za a yi su samu sabbin kuɗin. Kuma kin san akwai da yawa daga cikin mutane ana amfani ne da tsoffin kuɗin, kusan wanda za a iya cewar shine yafi yawa a hannun mutane. To gaskiya mu dai a jihar Bauchi, da jin wannan sanarwa, mutane da yawa sun yi ta nuna farin cikin su, kuma suna nuna cewar dama asalin abin da ya dace kenan.
Lallai wannan mataki da babban bankin ƙasa ya ɗauka ya zo a lokacin da ya dace. Duba da cewa al'umma har sun fara tunanin cewa lallai za a fama musu tsohon ciwon da bai gama warkewa ba, musamman na ƙarancin kuɗi da aka fuskanta a watannin baya. To amma wannan mataki muna fata zai kawo sauyi sosai, domin a halin da ake ciki yanzu hatta bankuna da wurin masu POS idan ka je kuɗin ana baka shi ne a taƙaice.
Yanzu dai 'yan ƙasar na dakon ganin yadda babban bankin na Najeriya zai wadatar da ƙasar da kuɗaɗen da suke buƙata a hannu.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.